To a gaishe da Ajibu a cikin wannan waƙa ta mai taken zancen gaskiya. Fatan dai ana jin daɗin kasancewa da wannan shiri na likitan masoya daga nan kan mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio a cikin al'umma. Shamsiya, mun dawo kai tsaye za mu dukufa ka'in da na'in akan jigon wannan shiri.
Sosai kuwa.
Yawa, kin san zakulo waɗannan abubuwa a tattauna su domin warwarar bakin zare da kuma ƙara wa juna sani da ilimi. Allah ne kaɗai san rayuwar mutanen da ake taimaka suke seta rayuwarsu.
Sosai. Kuma ko ba komai za mu iya kaɗan daga cikinsu sukan dawo mana da cewa sukan neme mu, wasu ma ba mu san su ba, cewa gashi gashi abin da aka tattauna ga ranar da ya musu.
To kin san a makonni 2 da suka gabata mun ɗauko magana wadda muna ƙoƙarin ganin cewar su 'yan uwanmu jinsin mata sun inganta a cikin lamarin nan na soyayya, wanda idan suka inganta to kai namijin da kake soyayya tare da ita ko ka aure ta, kai ne zaka amfana fiye da ita.
Sosai ma
To shi yasa za ki ga shirin namu kamar yana karkata wajen ɓangaren ganin matan an daidaita tunaninsu da kwakwalwarsu da dukkanin wani lissafi nasu akan lamarin soyayya. Duk da wasu matan suna ganin kamar wai muna ganin su sun fi laifi ne. Na ce ba haka ba ne, ana ƙoƙarin ku gane cewar irin ta malam Bahaushe da yakan ce sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga.
Ita mace kamar ita ce tubalin, ita ce tubalin, kawai.
ita ce jigon Duk wani abu.
Haka in ta yi kyau soyayyar to ba riba ba ita kaɗai ba za ta gangaro ga kan namiji ne.
Shamsiya, a cikin kaso 100, kaso mai tsoka na abin da yake faruwa a soyayya mai daɗi ko mara daɗi, kaso mai tsoka mace ce take ba da ƙofar shi. To idan ta gyara kanta, ta san kanta, to sai kiga rayuwar ta inganta. In ma mutum ya zo miki da wani warkajami ko wani wane ne ko wani, idan ke kin san kanki da ya kwankwasa zai ji kai wannan ba irin layi na ba ne, sai ya tafi, Sai ya canza tasha.
sai ya canza tasha. Kanki liɗifi, tunda in aka samu matsala sai kin fi shi kuka a
sosai sosai ma kuwa. Yanzu kan ki ji namiji yayi kuka da a soyayya, mace nawa ce ta yi?
Matan ne suke yi da yawa da yawa.
To sai muka ɗauko wani batu wanda muke ganin cewar idan har matan suka ɗabi'anci waɗannan abubuwa, to in Allah ya so ya yarda za a samu rangwame a cikin irin matsaloli da irin tashin hankali da suka fuskanta a cikin lamari na soyayya. Inda muka fara jero su a makon farko, wanda abubuwa ne guda 10 bisa ga bincike ba namu ba, bincike na masana muka je muka bibiya muka ɗauko muka ɗan ƙara faɗaɗa shi da tallafin a malamai na ɓangaren addini da na boko da dukkanin wani wanda yake da ilimi a wannan lamari na soyayya. Mu kuma mukan zo nan da yake mu Allah ya ba damar da za mu gabatar, mu ga mun gabatar da shi mun kuma faɗaɗa bayani yadda za a fahimci abin da ake nufi. Abubuwa ne guda 10 wanda su masanan tun tale-tale tun kafin a san za a yi ɗaran suka ba da shawara ga su ɓangaren mata cewar idan kina so ki tsira idan kina so ki rayuwa mai inganci a soyayya, ki kuɓuta daga tarakuna.
a rayuwa ta soyayya,
To da wannan abun ba ma yanzu aka rubuta shi ba, Ya daɗe.
ya daɗe.
To amma a yanzu abin sai ya zama tamkar a wannan zamanin aka rubuta shi.
Kuma nan gaba ma a haka zai zo.
Kuma nan gaba ma aka zai zo. Duba da yanayin da zamanin yanzu ya zama, mu maza samari yan neman kwarewa da neman dan shagala a ɓangaren soyayya, gaskiyar magana yanzu su ne suka fi yawa. Shine gaskiyar magana.
Saboda haka karki bari wani ya zo ya nuna kwarewar shi ta soyayya.
Yawa, idan mutum ya zo ya nuna kwarewarsa a gurin ki, in ya zo nuna kwarewa zai gwada a kanki, kika ba shi dama ya gwada, to kin ga ki Allah ya ji kanki. To shine muka ɗauko waɗannan abubuwa, inda a makon farko muka faɗi magana ta farko wanda yana da matuƙar wahala a wannan lokacin a ce in dai ba iyayen yarinya suna tsaye a kanta da gaske ba, kuma suna kangita daga shige-shigen kawaye, a ce ka sami yarinya a wannan zamanin da ta tsayar da saurayi guda ɗaya jal take sauraro.
Abu ne mai matuƙar
Abu ne ba wai babu ba, Shamsiya.
Ana samu.
Amma dai kan da wahala. Wanda muka yi sharhi a kansa akan wannan batu na tsayar da saurayi guda ɗaya, akwai maganganu da a ƙarƙashinsa wanda mun tattauna sosai da tare da ke da shi Malam Abdullahi Sani Doguwa. Batu na biyu da muke magana kai shine bayan ta tsayar da kafin ta tsayar da saurayi ɗayan, to ta tabbatar da cewa tana son shi sannan ta tsayar da shi. Idan kika tsayar da saurayi ɗaya ba kya son shi, to kin kuskure.
Domin kuskure
shi aure duk inda yake a kowace duniya da ake yin aure, ana gina aure ne akan su, musamman a wannan zamanin.
Ko za a zauna ba za a ji daɗi ba in har babu soyayyar nan, saboda soyayya ita ce jigo, ita ce ginshiki, ita ce za ta samar da wani tausayi da kyautatawa da ƙaunar juna da taimakekeniya, duk suna zuwa ne saboda
duk wannan abubuwan da kika lissafa suna zuwa ne ƙarƙashin laima ta soyayya. Idan aka yi aure babu soyayya, to babu kulawa, babu jin kai, babu tausayi, babu wannan rahama, komai ma da yake a cikin auren za ki ga babu shi. Ana yin auren ne kawai kowa na neman makwantar ɗaya, yanda za a ga cewa an so hannun juna an tafi. To makon da Daga shi ba mu ƙara gabatar da shirin da muka shirin sallah, mun tattauna akan wannan kwanar da muka ce za a zo, Shamsiya. Wannan kwana Eh, amma fa a soyayya, wadda mata kuma ba sa gane ta.
Ta mutuwan nan.
Kuma wannan kwana ita ce kwanar da idan aka zo ke ya kamata har zuwa lokacin steering yana hannunki, domin mun ba da shawara tun a farko cewa ki tsaye da saurayi ɗaya. In kika tsaye da saurayi ɗaya bisa ga la'akari da kyakkyawar ɗabi'arsa ta zahiri da yanayin mu'amalarsa a cikin al'umma.
Abin da ya bayyana.
Eh, abin da ya bayyana, tunda ba mu san gaibu ba, abin da ya bayyana a zahirance, to ki so shi saboda shi idan halitta su taimaki da dukkanin wasu abubuwa. Sannan ki tabbata cewa kina son shi, kika tsaye da shi. To sai masanan a cikin abu na uku, wannan kwanar da na gaya miki mun share dogo ba kenan, sai suka ba da shawarar cewar bayan duk kin kalli waɗancan abubuwan da muka zayyana na kyan halinsa, tarbiyyarsa, wane ne, duka kina son shi komai da komai, to kar ki yadda kuma kowane ne. In na ce kowane ko da kina son nashi, kowane ne.
Ko da kina son duk girman son da kike mai.
Saboda yanzu irin abu ne da ake cewa kamar siyan ƙwarya ne, sai ba a gane mai kyau dan an kwankwasa. To yanzu gaskiya a yi haƙuri, samari da maza, yawancin yanzu mun zama hakan. Za ka ga mutum da manyan kaya ya ji, amma daga baya kuma sai ka gane lissafin ba haka yake ba. Eh, to sai suka ce idan ya zo a daidai wannan kwanar, kakki yadda ku ɗauki tsawon lokaci da shi kuna soyayya ba tare da kin buƙaci da turu iyayensa ba, ya tabbatar wa da iyayenki cewa da gaske yana son ki.
Abin kenan.
Wannan ce kwanar da duk ba wai da wadda kika fara soyayya da saurayinki yanzu ba, idan kun kai shekara 5, akwai wadda ta ce saurayinta sun fi shekara 2, kullum sai ya gaya mata wai da aka ce ya turo, da cewa ya turo yau shekara 2 da wani abu, amma har yanzu idan aka tambaye shi gaya masa yake wai idan ya je gun baban shi cewa yake tashi ya bashi waje ba yanzu ba. Na ce to ke sai ki bashi wajen.
Aka ci gaba.
Eh, kuma aka ci gaba. To wannan kwana ita ce kwanar da idan kina tare da saurayi ma a yanzu, daga yau ɗin nan in dai zaki iya ki gaya masa an ce turo gidanku ki gani.
Ai kuwa da ai in dai ba Allah ne ya taimaka ba, to daga lokacin da aka yi maganar nan ta mai kallo na ƙarshe kawai dan kwana zai yi. Ai sallama kawai ya
To amma Shamsiya, tsaya, wannan maganar da suke cewa kwana zai, ku kun san da haka, me yasa kuke ba da dama a ta zanzare?
To wani lokacin hada rashin tunani gaskiya na mata. In har kin san cewa da ai kafin ma a ja shekaru kamata yayi mutum da ya zo miki ɗaya biyu.
Su ma abin da ban katse ki ba, ya haƙuri, su ma abin da suka ce a nan da baki nan muka tattauna, abin da masanan suka ce shine ko da kina son shi, mutumin kirki ne, kin yarda da shi, kin amince da shi, kar ki yadda ku wuce wata 2 ko wata 3 ba tare da, saboda a wannan lokacin a wata 2 ko wata 3 zaki iya gane cewa zaki iya rayuwa da shi ko ba zaki iya rayuwa da shi ba.
Kuma zaki san cewa ya shirya ko bai
ya shirya ko bai shirya ba. A wannan lokacin soyayya shi bata ƙarfi a zuciyarki ba. Kina da damar da idan kika ce turo ya gudu, cikin sauƙi zaki rabu da shi ba tare da kin ba iyayenki matsala ba. Kina tunanin guduwa, kina tunanin bijirewa iyayenki, kina tunanin iyayenki sun cuce ki. Duk ba haka ba ne. A wannan watanni 2 zuwa 3 in kika bashi dama ya turo, daga nan ya fece, to ke ma kin ga salamun.
Kenan kin yi wa kanki kika yi wa ma, ba shi kika yi wa ba, dan ya tafi kanki kika yi wa gata. Tunda baki bari soyayyar shi ta gama ginuwa, ta yi zurfin da in kika zo cire ta zai zama miki wahala ba. Kaga a mataki na farko. To amma yawanci abin da mata ba ma fahimta, ko in ce eh to rashin tunani ne. Kamata yi duk wanda zai zo wajen ki ɗaya biyu uku haka dai ya dan zo, muƙaddara ma bai je ya fara gabatar da kanshi a gida ba, ya fara zuwa ne kai tsaye kuma kin ba shi dama.
Eh, dama wannan muna magana ne akan wanda ya zo kai tsaye, ba wanda ya fara tunkara iyaye ba.
To idan ya zo a wannan matakin na farko, tun kafin ku yi nisa, tun da ba a biyo wata 2 3, ke ki yi ƙoƙarin a koma baya, a waiwayi sama, A yi tariya a koma baya.
wata 2 nan ko wata 3, a tariya.
Amma in kika ce za a ci gaba da tafiya a haka, ke kina ganin ai soyayya ne, ai ba damuwa, yana miki daɗin baki, daga ƙarshe sai an yi nisa, sai kuma ki tsinci kanki a ƙatar rami.
Ai ramin ma da Wani abin da ko takobi ba takobi ba, duk abin da aka bata za ta so ta kama ta riƙe, amma ba za a bata makamar da za ta riƙe ba.
babu kuma mai iya janyo ki.
To wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin hikimar a nan shine kamar yadda na fara faɗa, duk mutumin da ya zo bayan duk wancan mutumin kirki kina son shi kaza kaza, kika bashi wata 2 ko wata 3 kuna mu'amala da shi ta soyayya, a wannan lokacin tabbas in dai da gaske yake son ki kuma ke da gaske zuciyarki tana son shi, za ki iya yanke kanki hukuncin cewa shine irin wanda zaki zaɓa ki rayuwa da shi ko ba shi ba ne. To a wannan lokacin kake da ku wuce wannan lokacin ku yi zurfi, ki gaya masa to ana buƙatar ya zo ko kuma ya turo iyayen shi, ko ya zo ko ya turo iyayen shi.
Ya so dai a yi magana a san da
a dai san dai akwai wannan maganar. Akalla wannan wani kamar ɗan ɗaki ne zaki saka shi a cikin rufi. Idan ya zo ɗin Ko ya turo iyayen shi, yawanci zuwa da kai da akan yi, in kika ce saurayi ya zo ya sami iyayenki, zai iya zuwa. In ya zo din kuma da wannan zuwan da abin nan dai kusan daɗe ne, amma idan ya turo iyayen shi aka yi magana, gemu ya gana da gemu kamar yadda ake cewa.
Mm. Magana ta manya.
Eh, ba wai sai aka yi kawo kuɗi ba, ba cewa aka yi zuwa sa rana ba, a'a, kawai ya turo iyayensa ne a zo gurin iyayenki a gaisa, to ɗanmu ne ya ga wanci, shine yake da santa yake so, in Allah ya kaddara an ba a yi mata miji ba to zai ci gaba, zai zo yayi nema.
Mm.
To kin ga a wannan idan iyaye suka ce ba a mata miji ba, an ba shi dama.
Na'am. Yawwa.
Iyayensa suka shigo magana aka ce to kai wanta fa da ka je nema an baka dama ka ci gaba da nema, to an sa masa wani tarko a tsakanin ki ke da shi, daga nan ki saki linzami bakin gwargwado, ba duka ba, bakin gwargwado ki saki linzami, a yi soyayya idan Allah ya kaddara, domin wannan turowar ma wani lokacin a wannan zamanin ba tafiya zama cewar kin kama gam a hannu ba.
A yi abin da ya kamata dai sama-sama. Mm.
Su mata dai da abin yake faruwa kansu sun san me nake nufi.
A ina ai wannan turowar yanzu ma ba ita ce wai eh yes kawai.
Ga wani a nan ma gyaɗa kai yake ya ji na ce turo.
Kuma da ka taɓo magana ta cewa ya kamata a zo a gana iyaye gemu da gemu. A wasu lokutan kuma kamar daga ɓangaren iyayen ne ya sa ita ba za ta ce kai ka zo ka gansu ba. Shi ma yawwa, wani lokacin su iyaye idan har mutum zai zo cewa yana neman yarsu, to ba su fiye cewa bari a ba da lokacin da za su fuskanci junansu ba.
Kamar ya kenan? Mm. Mm.
Kawai idan ya zo farar ɗaya ya zo ya gaishe da iyaye a san yana nema.
Mm.
To yana zuwa za a fara cewa ai ya turo a sa rana. Ai ya zo da magana ta biki.
To. Mm.
To irin wannan matsalar wani lokacin shi yasa zaka ga su samarin suna tsoro a ce su zo su gabatar, su ma 'yan matan suna tsoron su ce ka zo ka ga iyayena.
Shamsiya.
Wataƙila sun san irin haka tana faruwa, amma dai duk da hakan ko hakan zai faru, ke aka yi wa gata.
Shamsiya. Shamsiya, bari ne wata magana. Shamsiya, bari ne wata magana.
Mm.
Ɗazun nan fakan bi nisa muka ce kiya kake da zuwa dinga koyan neman ƙwarewa tare da ke.
Shine na ce ai ban gama ba ne ai yanzu.
Idan
Ai ban gama da raba shine na ce ko da an yi hakan, ko da an zo gabar da iyayenki yana zuwa za su ce ya fito ai maganar aure.
na yi shiru, duro yi da rango. Mm.
Ke aka yi wa gata wallahi.
Mm.
Kuma iyayenki sun san wace ce ke, suna neman su kare martabarki da kimarki.
Mm.
Suna neman su inganta rayuwarki yadda ba za ki samu wata matsala a soyayyarki ba.
Mm.
Saboda wasu ko da an zo kaga an ce eh ka zo, ba a ce ka zo a sa rana ba. To dama ba gaskiya ce ta kawo shi ba.
Mm.
Sai yi amfani da wannan damar ai a gidan kuma an sani.
Mm.
Saboda haka sai yi abin da ya ga dama ya bata miki lokaci, daga ƙarshe ya gudu ya barki, abin ba a ran shi yake ba.
Mm.
Amma in har zai zo din a yi waccan magana ta iyaye har su nemi ma ya fito a yi magana ta gaskiya, to kaga in shi ba da gaske yake yi ba dole zai canza tasha, ki aka taimaka ba shi ba.
Mm. To kin ga wannan magana da kika yi sharhi dogo a kanta tana da kunnuwa da yawa wanda bari na taɓa guda biyu daga ciki.
Mm.
Na farko akwai magana da muke kullum cewa na a samar da wani dandali ko wata kafa ta tsakanin iyaye da 'ya'ya mata a wanda za a dinga aika da saƙonni ko kuma ana yin rayuwa tare, kina sanin halin da yake take ciki, kai ma kana sanin halin da yake take ciki.
Mm.
Ya kamata a ce dan kana da wannan tsarin a gidanka, dan yarinya ta turo wanda ya zo a nemi izini, ba yana nufin cewa wai dan an bashi izini ya zo ya nemi soyayyarta kuma hakan na nufin cewa wai an bashi ba, ko tana so ko ba ta so. Ya kamata iyaye su gane wannan.
Yawwa.
Kullum muna yin wannan magana, neman izini daban, cewa an baka daban.
Mm.
Domin izini shine ya zo ya tattauna da ta fahimci juna, tana son shi, ba ta son shi, ku iyaye haƙƙin ku ne ku dinga tuntuɓar ƴanku.
Mm.
In ba ta son shi shikenan a ba shi haƙuri, wani ka yi haƙuri, saboda ka ɓata juna lokaci.
Mm.
A zo a ci gaba da yin abu ba fahimci juna ba, kuma shi yana ta zirmawa, a zo wataƙila da gaske yake ta zirmawa, yana son ta, yana son ya aure, kuma daga ita yarinya ba ta son shi.
Haka ne. Mm.
A zo a dinga yawa.
Sai ka ga daga ƙarshe ana ganin kamar
To idan akwai wannan ƙofa tsakanin iyaye ta tattaunawa ta yadda za a turo saurayi a bashi izini ya zo ya fara nema ya nemi soyayya, idan ya ta amince shi kenan sai a bashi dama a zo a ce an bashi. In ba ta yarda da shi ba sai a bashi haƙuri, sai a canza wani. Ina ganin wannan abu yana da matuƙar muhimmanci.
mm. Yana da matuƙar muhimmanci.
Sannan kuma za ku sani babu fa inda aka ce ka tafi fara zuwa gurin yarinya baka shirya aure ba. Ya kamata maza mu san wannan, a yi haƙuri.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Ka bari sai ka shirya tsaf.
Eh, in dai ka ce eh, in ka shirya za ka yi sai ka tafi.
Yawwa. Ko wata 5 aka ce maka ko wata 3 in ka je ka ce eh kai a shirye kake.
In taka maka kasuwa neman kuɗi, in taka maka boko, in taka maka menene, idan ka fara soyayya ta shige ka, to soyayyan nan in dai ba aure za ka yi ba za ta baka matsala gagaruma akan duk abin da ka sa gaba a rayuwarka.
Dole sai ta shafi in kasuwanci kake sai ta shafe shi, in aiki ne ko menene, ita soyayya tana da tasiri a rayuwar mutum gabaki ɗaya.
Ya kamata maza mu san wannan. Ko me kake yi? Ko me kake yi? Mm.
In har ya fara yin ta to sai ta shafi komai nashi.
To.
Shamsiya, abu na huɗu na gaba wanda za mu tattauna shi a wannan makon a ɗan takaitaccen lokacin da ya rage mana, duk da waccan kwana ke mana ga kin shata da yawa. Abu na hudun shine bayan sun ba da wannan shawarwari ko kuma 'yan dabaru ga ita 'ya mace da ya kamata ta tabi, to a ce kin tsaye da shi din, kina son nashi, kin buƙaci da ya turo iyayen nasa a cikin watanni 2 ko watanni 3, yana son naki, ya yarda ya turo su, an zo an yi magana, iyayenki sun yarda cewar sun ba shi dama da izinin ya zo ya fara neman soyayyar ki. Ya kamata a gane wannan Hausar. An ba shi dama ya fara zuwa ya nemi soyayya.
Ba
Ba wai an ba shi dama cewa an ba shi ke ba ne baki isa ki wani abu ba. An ba shi dama ya zo ya fara neman soyayya. Magana guda biyu ce, ba wai an ba shi ba.
Aka yi ba, bai ko aka yi ba.
Ba wai an ba shi ba ne. A'a, neman soyayya aka ba shi dama ya zo ya yi. To abu na huɗu shine sai suka ce ki zama bayan an ba shi wannan dama, to kuma ki zama cewar dukkanin abin da zai kasance a daidai wannan lokacin da yake neman soyayyar ki, to kina da kusanci kuma kina yin shawara da iyayenki. Kai ya kasance kina yin gaban kanki ne daga ke sai shi ko sai kawa. Bayan duk an yi wannan, to kuma ya kasance kina yin shawara da iyayenki akan lamarin soyayyar a wannan gabar. Kai ya zama kamar yadda suka ce kina yin shawara da kawa a daidai wannan lokacin, ko kuma kina yin shawara da shi saurayin, kina bin maganganun da ya gaya miki.
Da akwai matsala.
Abubuwa ne masu matuƙar amfani da idan aka kiyaye su za su taimaki mata.
Gaskiya.
Bayan ya turo din, an ba shi dama ya zo ya nemi soyayyar taki, yana zuwa. To a wannan lokacin da yake zuwa neman soyayyar taki, ya kasance iyayenki su ne abokan shawararki akan lamarin.
Ba shi ba.
Ba ƙawayenki ba, ba shi saurayin ba.
Kaga idan shi ne ya zama abokin shawararta, to abin da yake so a ran shi, bukatun shi, shi kadai, ko da ta kamai wani abu, zai kawar ya ce mata ba haka ya kamata ki ba, sai ya dora ta akan abin da yake zuciyar shi, daidai da buƙatar shi ta soyayya.
Bari ki ji wani abu, Shamsiya. Idan ya kasance tana bin shawararsa, to abu na farko da zai fara shine zai fara sa katanga tsakanta da iyayenta, wadda za ta fara ganin kamar in ba ta tare da shi, iyayenta kamar za su zama mata wani abun nan.
Wani jigo.
Wani jigo.
Ko da za su ringa mata wani abu akan shi, faɗa haka ko wani abu da ya sai ta ga kamar ana ƙoƙarin raba ta da shi.
Wataƙila daga baya su gano wani abu wanda ya kamata a ce su dan taka mata burki ko su ji hankalinta akan shi. To idan tana bin shawararsa, ba fa sai su gaya mata ta ji ba, maganarsa kawai za ta ji. Idan kuma tana shawartar kawa akan lamarinta da soyayya, tana buɗe shi ga kawarta, idan wannan saurayin saurayi ne da kowace mace take da burin ta sami irin shi, to fa kina buɗewa, kina caka kanki wuƙa ne.
Musamman in baki sa'ar Ba kowace ƙawa ce zaki aminta.
Wannan zamanin da yanzu yanzu ana sa kawa ne akan lamarin soyayya, Shamsiya?
Ba kowace kawa ce gaskiya yanzu ake sa a lamari na soyayya ba. Kina can sai ta miki kafa, sai dai ki hango ta tayi sama. Saboda haka ko a cikin kawayen ki san wace ce ya kamata ki yi wani magana ta soyayyar ki da ita. Ni a shawarce ma yanda zamanin nan ya zama haka yanzu, kawai gwara ki yi da mahaifiyarki ko kuma wata 'yar uwarki ta jini dai, ya kamar yaya haka in kina da ita, ko kanwar uwa haka wadda kuke ganin zaki zauna ki iya gaya mata komai. Ba wai kawa ba, tunda kawayen yanzu sun zama abin da suka zama, wata koma ba za ta zo ta juya akalar ya dawo kanta ba, za ta yi ƙoƙari ta raba ki da shi saboda tana ganin kamar kin samu wanda bai cancanta ba.
Tana ganin kamar ita tafi dacewa da shi.
2-0, ita tafi dacewa da shi. Ke ki rasa, ita ta rasa, saboda kar ma a ce ai daga baya ta zo ta wuce amanar ki ko wani abu. Saboda haka sai ta rinki baki shawarwarin da zaki rabu da shi, bayan shi ne ya dace da ke, ita kuma ta yi amfani da waccan daman ne saboda ta cutar da ke, ke ki rasa, ita ta rasa.
To kin ga kuwa sabanin idan mutum yana, idan kina shawarta iyayenki a lokacin da kuke tsaka da wannan soyayya, tunda da amincewar su da yardar su suka ce ya zo ya nemi soyayya ki, to ba wai kuma za ki gaya mata ba, domin soyayya tana da buƙatar sirri sosai.
Akwai sirri.
Akwai sirri a cikin ta.
Akwai sirri.
To amma dai a ce wasu abubuwan da suke da buƙatar sun shige miki duhu, ya zo miki da wata magana wadda kika ji kanki ya gingiringin, ki rasa gane mecece ita, to ya kamata a ce idan kika zo ki dinga shawartar iyayenki, kina gaya musu maganganun da idan suka ji za su iya gane cewa hanyar da suke ɗora ki ko hanyar da shi wancan saurayin yake ɗora ki hanya ce mai kyau. Idan kuma suka ji magana, domin iyaye suna da hikimomi da yawa wanda za su iya yin magana da 'ya'yansu mata, za su iya gane me yake faruwa da su. Idan abin da yake gaya mata nan ba abu ne mai kyau ba, abu ne da ya saba tarbiyya ko ya sauka daga layi, to za su iya ƙoƙarin gane wani abu daga ciki. Idan ku kika tsaya kika ce wai ke kina jin kunya ko kina jin nauyi ko kina jin tsoro, ba za ki iya gaya musu ba, kina ganin za ki iya kanki maganin komai da tun karo ki, to kuskuren farko kenan.
To kuwa maganin ne zai kubce miki, rashin maganin duk kike haɗawa kanki.
Wannan shine kuskuren farko.
Dole ba zai yi kai kaɗai kai shawara ba, sai ka tunkari wani, kun zauna kun tattauna. Wataƙila kai abin da kai tunani kake ganin daidai ne, akwai kuma inda baka hango ba. Saboda haka shawarar nan daga inda kika neme ta waje mai kyau, to ita ce za ta taimaka miki ki inganta tunaninki.
To ina ganin Shamsiya, bari mu ɗan shakata kaɗan. Idan muka dawo kuma ina ganin za mu ba jama'a dama domin su shigo cikin wannan shiri, su ma su tofa albarkacin bakin su, mu ji irin tasu fahimta da kuma da suka yi wa wannan abu da muka tattauna a wannan safiya kenan. Fatan dai ana jin daɗin kasancewa da mu daga nan kan mita 94.7 zangon FM. Bari mu shakata da wannan waƙa ita ma mai taken Kisan a Ruhi. Idan muka dawo insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri, sai da ka amanta akwai kafafe da za a iya riskan mu idan mun dawo din. Akwai lambar waya da ake samu ma, akwai lamba ta maza wadda take 07044440947, wato 07044440947 ga maza kenan, yayin da mata kuwa sai kiran makan lambar waya 09098993131, wato 09098993131. Akwai lambar da za a iya tura mana da rubutaccen sako na karta kwana ko kuma sako ta wato hanyar sadarwa ta zamani ta WhatsApp kenan akan lambar waya 07015038751. Ba kiran wannan lamba za a yi ba ta ƙarshe, kawai sako ne rubutacce ko kuma sako ta hanyar zamani ta WhatsApp kenan akan 07015038751. Muna da dandali na Facebook mai suna Likitan Masoya wanda za a iya tura mana da sako, shi ma PG ne mai zaman kansa. Akwai kuma group ɗinmu na Facebook mai suna Likitan Masoya Fans, shi ma za a iya tura mana da rubutaccen sako ta wancan kafa domin kasancewa da ku kai tsaye a cikin wannan shiri. A dakace mu.
Sana ruwanki tun da dai a soke na zaɓa. La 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 la. Tausayi so ake buƙata, taimako so ki yarin imauta, ka so a so ka ne kawai rabauta, a so tunda ni na samu tawa na yi rata.
To madalla da wannan waƙa mai taken Kisani a Ruhi, fatan dai masoyan za a saka juna a ruhi kuma a ci gaba da kasancewa da juna ba tare da an samu kowace irin matsala ba. Lokaci yayi masu mu da za ku shigo cikin wannan shiri kai tsaye ku ba da gudunmuwar ku akan lambobin da muka wasafa muku tun da farko kafin mu tafi ga shaƙatawa. Kamar yadda na faɗa, maza za su iya kiran makan lambar waya 07044440947, wato 07044440947. Mata ku za su iya kiran makan lambar waya 09098993131, 09098993131. Akwai lamba ta WhatsApp ko kuma rubutaccen sako na message akan lambar waya 070 15038751, 07015038751. Shamsiya, ta yana za mu fara ne? Ta WhatsApp za mu fara ko ta kira?
To, bari mu fara duba saƙonnin.
To gare ki.
Wannan saƙon na Aslamiya M Ash ta ce, na ji daɗin wannan maganar da kuka tattauna, kuma abin da yake faruwa ne a yanzu. Cewa saurayi ya turo iyayensa a wannan zamanin yana bawa mazan tsoro. Cewa aure za a saka musu a lokacin. Kuma a lokacin da bai shirya ba, mafi yawancin samari haka suke ɗauka, saboda haka 'yan mata Sai ku yi taka tsantsan.
To shi saurayin waye sai masa ya fara zuwa zance ba aure zai ba?
Shine ka bari sai ka shirya, ai an ma fi son wanda ya shirya.
Kenan ke ma kin san cewa neman kwarewa ya zo ya kanki.
Kana zuwa.
Idan ya kware kuma idan ya kware ya bata miki shekara 1, 2, 3, 4, duk yana neman kwarewa, ya kware da soyayya a tare da ke.
Kuma kike sauraron shi.
Daga nan kuma in ya hango wanda yake so ya aura, ko kuma ba auren ya tashi ba, sai ka tafiya gun wata neman kwarewar.
Yawwa.
Sai ya yan mata biyar shida kafin ya tashi auren, duk ya kwarewa ya bata musu shekaru masu tsada a rayuwarsu.
Duk ya ƙware a kansu. Daga ƙarshe ya tafi can wata sama ta kaɓaga sai ta tsince shi irin ready-made ɗin nan, ya riga ya shirya.
Ya nuna kawai jefo shi za ya faɗo.
Ko kuma gaba ɗaya an bar ku da ciwon zuciya.
Allah sauƙi. To akwai sakonnin da kuma daga bashin siya.
To wannan ma ya ce, salamu alaikum likita da antin masoya, na ji daɗin wannan saƙo da kuka karanta. Wannan ita ce babbar hanyar tantance masoyi na gaskiya da kuma na yaudara. Duk wanda ya zo miki kawai ki ce ya turo. In bai shirya ba kai ki saurare shi ya yi gaba, in ji Ismail Fillo ɗan mutan Ɗorayi.
Wallahi sai kin ji na shiga masallaci ko da 'yan mata za su gane su dinga samari wannan ko da an rage kaso mafi tsoka a cikin matsalolin da suke fuskanta lamarin da wani lalata tarbiyya shi menene duk irin wannan abubuwan da mata za su yi wannan baki ba da damar ba, domin makami mafi girma da samari a yanzu, ku yi haƙuri, ni ma dai namijin ne, suke amfani da shi wajen lalata tarbiyyar mata abu biyu ne: kuɗi, soyayya.
Wallahi za a rage sosai ma kuwa.
Sai a ji ta tusa miki soyayya ta yadda ba za ki iya mai gaddama ba, ke da kwaɗayi shi kuma da
Kuɗi. Ke da kwaɗayi, kina son kuɗi. In kuma soyayya ce an zo an ɗora ki a inda kike ganin in ki rabu da shi kawai mutuwa ki ce ta zo ƙarshe.
ba za ki iya rayuwa ba, saboda haka bari ki duk abin da yake so saboda kai rabu da ke. Allah sauke.
To Allah ya kyauta. Shi ma Muhammad Yan Polet ya ce wannan batu da ko tattauna abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Bari.
In so samu ne ma a ce kawai iyayen shi zai turo, ba wai ya je da kanshi ba. Ina ganin sai ya fi, saboda wasu mazan wallahi zai iya zuwa da kansa don ya san ba auren ta zai yi ba. Allah ya sa mu dace.
Kuna da ji masu sauraron, maza ne suke ba da wannan saƙon ba mata ba.
Maza ne.
To.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Amina Abdullahi daga Darmanawa.
To Malama Amina daga Darmanawa, kin ji dai batun da muke tattaunawa?
A gaskiya da maudu'i da kuke ɗauko iya da matuƙar muhimmanci, don gaskiya wannan abin da ya ɗauko duk wanda ya ba hanya mai kyau a gaskiya.
To kin taba amfani da shi?
Da haka insha Allah
To muna fatan dai abin da kika faɗa ya zama gaskiya.
zan bi wani insha Allah ni ma wannan hanya insha Allah zan bi ta.
To ya kamata a bi ta gaskiya, mun gode sosai.
To mun gode.
Ta muna godiya yar mutanen Darmanawa da wannan gudunmawa ta kya daidai wannan lokaci. Bari mu karanto saƙonni na waya. Wannan ya ce to daga Zainab Sadiya da Zainab Yahaya da ke kuna layin Modi. To muna godiya dai, na ga saƙon naku. Kai ma Bala mai gidan ruwa, saƙon naka na fatan alkhairi ne, kake cewa shiri yayi daɗi. Muna godiya matuƙa da gaske da wannan saƙonni naku. Salamu alaikum warahmatullah. Salamu wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Barka da asuba.
Kuma Kamalu, fata alkhairi a gare ku.
Almajiran ka, da muke tare?
To suna na Usman Dan Hajiya Kurna, yana kira Kurna layin Alhaji Haruna Barazana.
To ikon Allah, na unguwar mu kenan. Ina gudunmuwarka?
To ni gudun mata ma Kamalu, za ka ga cewa misali kamar matan ba sa so su ga iyayen, ba sa so su ga samarin su cewa iyayen su sun ce su turo.
Mm. Mm.
Saboda in ka duba za ka ga cewa ba sa riƙe saurayi guda ɗaya, amma har suka ce saurayi ya turo iyaye wajen iyayensu, iyaye suka tabbatar da cewa saurayi guda ɗaya ne, to ba su dinga cimma burinsu abin da suke so.
Mm. Mm. Mm.
Shi sa ba sa so su gaya samarin su cewa su turo iyayensu a yi magana. Sai dai kawai yau wannan ya zo sai ka ga wannan gobe ya zo, sanadiyar iyayensu ba su san wane ne yake zuwa ba.
Mm.
Su da nufin su ɗauka kamar cewa mutum ɗaya ne ke zuwa, amma mutane ne da yawa suke zuwa.
Mm.
Wannan shine gudunmawa ta.
To muna godiya matuƙa.
Tashi lafiya.
Wato wannan maganar da muke yi dama mun ɗauko ta ne akan wadda iyayenta suka isa da ita. Ya kamata a gane.
Haka ne, wadda ba su isa da ita ba ai.
Wadda iyayenta suka isa da ita ne, wadda iyayenta suka isa da ita, kuma wadda take nema kan ta tsira da mutunci. Wannan batun nata ne, ta tsaye da saurayi ɗaya, ta sa iyayenta a cikin magana.
Shi ne batu.
Wannan shine. Kuma a nan mun tattauna akan kashe-kashen 'yan mata a soyayya, akwai lashe muni, akwai mai ruwan ido, akwai wane ne. Muna nan mun yi bayani a kansu, kowace mun faɗi ajinta, mun faɗi irin halinta, mun faɗi irin ɗabi'arta, ta yanda saurayi in yaje zai gane.
Duk mun yi magana a kan su lodi-lodi.
Ban sani ba ko an, amma dai magana ta gaskiya kai da kanka.
To kaga duk macen kuma da iyayenta suka isa da ita take jin maganar su, muna ɗauka cewa ma ba ta cikin matan da suke da wa'incan halayen ko lashe moni ko ruwan ido ko duk ba ta ciki.
Ba ta ma ciki, ba ta ma ciki, duk ba ta ciki, duk ba ta ciki.
Ɗayan nan ya ishe ta da ya zo nema take ta tsira da mutuncin kanta da kuma kare kanta.
To bari mu tafi ga layin waya kafin ki karanto saƙonni. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da asuba.
Kamar da kan da kan ko da sai.
Barka dai, da muke tare?
Mm.
Amsa kai tsaye daga unguwar Rijiyar Lemo Kamal, babu shakka.
To Malam Abba daga Rijiyar Lemo, ina gudunmawa?
To babu shakka na ji batun da aka tattauna. Gaskiya Kamal, yawanci za ka ga ana samun matsala ma fa daga ɓangaren mace. Sai ta yi mace magana ta ce ka turo, amma za ta ga ta gaya maka wai ba ku gama fahimtar juna ba, ba yanzu ba.
Mm.
To ka ga gaskiya wannan matsalar ma ba ƙaramin matsala ce daga ɓangaren mata ba. Ya kamata dai a ce suna su ringa duba ga duk wanda ya zo ya ce yana son su kuma ya ce zai turo iyayensa don ganin cewa an yi magana ne da za ta kai ta
Mm.
To muna godiya Malam Abba da wannan.
an yi aure. To da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya matuƙa Malam Abba, kuma idan ka zo gurin yarinya kuna soyayya da ita tsakaninka da Allah kana cewa ka turo, tana cewa baka fahimci juna ba. To akwai dalilai da yawa da ta iya gaya maka haka. Wataƙila dai na farko kila kai ba irin wanda take so ta aura ba ne.
Mm. Sosai ma. Yawwa, soyayyar kama babu ita tun farko, abin da na fi tunani ke.
Ya kamata ka gane wannan. Eh, ya kamata ka gane wannan, kawai kila tana sauraron ka ne saboda wasu su ga cewa tana zance a zo gurinta.
Wataƙila kai allan tallanta ne.
Eh, wataƙila kai allan talla ne kawai.
Wani zai zo wucewa ya ganta da kai.
Eh, mun faɗi kasa kasan samari, akwai allan talla a gurin 'yan mata wanda ita kawai ba wai san ka take ba, amma dai kana mata alfarma an ta zo za ta saurare ka domin in ana gittawa a gane cewa gidan nan akwai yarinya da ta isa zance, za a zo a zance da ita.
Mm. Mm. Yawwa.
Yayin da ta samu wanda take so ya zo gurin ta, to fa kai ta gama shafin ka kenan, ka gama ina kai amfanin.
Mm.
Amma dai a wannan zamanin da ake yayin web, ka je gun yarinya tsakanin da Allah kana son ta magana aure, ka ce zaka turo ta dinga maka hanya hanya, to kai ma ka tsaya ma kana biye mata, kai ma ka san cewa baka ma san inda ka dusa ba kenan, gaskiyar magana.
Mm.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da asuba.
To kamar barka da wannan safiya.
A gurguje, da muke tare? Lokaci ya fara cin mana.
To kai tsaye suna na Sadi mai katin waya, kuma ina kiran waya daga nan unguwar Fikir kuma kwana tsakani.
To Malam Sadi, na gudunmawa?
To alhamdulillah, gaskiya kamar ka ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci, musamman irin wannan abubuwan su ne suke faruwa. Musamman za ga cewa ga cewa namiji ya je gurin mace kuma yana son ta, wala Allah ita kuma a rediyo wannan lokacin ba ta aiki da irin wannan abubuwan da aka faɗa, sai lokacin da za a ce gashi soyayya ta kai inda cewa ta zama ciwo ko kuma yadda ba za ta iya control ɗinta a cikin zuciyarta ba. Ni kuma abin da nake so in kira ga mu kansa ainihin mu maza, bai ma kamata a ce wai kai baka ma shi yin aure ba ka ɗauki kafa ka tafi ƙofar gidan sama sai ka dinga
Shine gaskiyar magana,
Mm,
ɓata mata.
an zami kanmu adalci.
shine.
Wannan ai ba daidai ba.
Mm.
In zami kanmu
Gaskiya ne.
Ko idan ka tabbatar da cewa
adalci shine gaskiya.
Mm.
ta haka ne cewa duk abin da kai wani kai ma za a yi ma, wannan shine gudunmawa ta.
Wannan a rubuce yake.
Haka ne.
Na Sadi mai sati da nan gobe brigade kuma kwana ta fara a tashi lafiya.
To mun gode, kaga maganar shi ta yi daidai da ta Zaharaddin Lawan mazaunar Tango, shi ma ya ce ai in baka shirya aure ba kawai kar ka je.
To malam. Na'am.
Ka zauna har sai sanda ka shirya ka san zaka iya riƙe mata sai ka je ka nemi 'yar mutane.
Wato Shamsiya, idan muka fara buɗe irin waɗannan abubuwan, dalilan da wato za su zama wukar ƙugu ko gaskiya ga samari in baka tashi yin aure baka je gurin budurwa, da za mu gaya musu irin illoli ko tasgaro da suke samarwa da rayuwarsu akan kasancewa cikin soyayya. To da wani da aka ce ga wancan ka je an baka ta kyauta kai soyayya, in dai ba aure tashi ba, wallahi in ya fara gudu sai an taro shi.
Mm.
To amma dai yanzu wani irin zamani Allah ya kawo mu da sai dai a haƙuri kawai.
Sosai ma kuwa. Mm. Muka ne mun zo wani zamani.
Shamsiya, lokaci lokaci.
To mun cinye lokaci dai, ga tarin sakonnin ku su Abba Musa a yagi, su Halima Koki.
Eh.
Gashi nan dai tarin sakonnin ku muna gani ta dandalin mu na WhatsApp, to sai dai lokaci ya cinye mana.
To muna godiya ga Malam Musa nan ya shigo da takardunsa na labarai. Wato to ya ce dai shi kenan. To bari ne kwana su sarki mai ijora, dukkanin su abu angwaye da dukkanin abokanan aiki da abokan ke wato arziki kenan na abokanmu na can abin nan sun Nura slash, duk mun ga sakonnin ku, muna godiya matuƙa da gaske. Sai wani makon idan Allah ya kai mu ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na safiya da muke fatan dawowa domin gabatar muku da wani shirin na Likitan Masoya. Suna na Kamal Umar Kurna nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.